Babul to bismillahir rahmanir rahim.
Babul idaini.
Wannan babi ne a cikin sallar idoji guda biyu, da idin ƙaramar sallah da idin babbar sallah.
An Abdullahi bin Umara.
Wato shi idu an tsago shi ne daga Audu, Audu komowa, wato shi yasa idu abin da yake komowa, saboda yana maimaita duk shekara, ko kuma saboda farin ciki na dawowa da dawowar idi, ko kuma saboda yawan baiwar da Allah yake wa bayansa a wannan rana. Wasu suka ce a ana kiransa idi kamar neman alfalu da cewa Allah ya sa ya dawo ga duk wanda suka yi idin bana. Wato wannan daidai akan sunansa da kaka aka samu. To wato na farko a nan ya kawo wa'annan hadisan, ya ce wato shi dai an samu saɓani a sallar idi, me ya hukuncinta? Imam Malik da mafi yawan almajiransa da Imami Shafi da mafi yawan almajiransa duk sun tafi akan cewa ita sallar idi suna ce ƙaƙƙarfa. Amma akwai wani daga Shafi'awar Isdakhari da ya ce ai sallar idi farru kifaya ce, wanda wannan ɗaya ce daga masabobi guda biyu da aka karɓo daga Imam Ahmad, cewa sallar idi farru kifaya ce, dole a gari ko a al'umma a samu wanda za su yi sallar idi, in ba a sallar idi ba duk an yi zunubi. Amma bisa kauli da cewa suna ce ƙaƙƙarfa, ba a ce dan ba a yi ta an yi zunubi ba. Abu Hanifa ya ce ai sallar idi wajiba ce ainiya, shine ruwa da tafi shura daga gare shi. Wasu kuma daga almajiran Abu Hanifa suka ce ita sallar idi farru kifaya ce. Su dai mafi yawan malamai da suka tafi akan cewa ita ɗin nan sunna ce ƙaƙƙarfa sun kafa hujja da dalilai da yawa. Ɗaya daga cikin dalilan hadisin da ya zo cewa manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce hamsu salawatin katabahunna Allahu alal ibadi, salloli guda biyar su ne Allah ya rubuta su akan bayi. To
An Abdullahi bin Umara.
Wato in mun tafi akan cewa ita sallar idi farru kifaya ce, to da a ce mutanen gari ko waje za su ƙi yin sallar idi, ashe kenan sai a yaƙe su, kamar yadda za a yaƙe su akan barin duk wata farru kifaya. Amma an ce ita sunna ce, to shi kenan ba za a yaƙe su ba kenan dan sun batta. To
An Abdullahi bin Umara.
An kaba daga Abdullahi ibn Umara, Allah ya ƙara yadda a gare su, ya ce
Radiyallahu qala kana an-nabiyyu sallallahu alaihi
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance da shi da halifarsa na farko Sayyidina Abubakar da halifarsa na biyu Sayyidina Umar sun kasance suna sallar idi na ƙaramar sallah da idi na babbar sallah
wa Abu Bakr wa Umar yusalluna qabla al-khutbati.
Kafin ai huɗuba, kafin sai sun yi sallah sannan suke huɗuba.
Wa an al-Bara'i bin Azib
An kawo daga Bara'u ibn Azibin, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mana huɗuba ranar idin layya bayan ya yi sallah.
radiyallahu anhu qala kadabuna an-nabiyyu yawm al-aba ba'da Faqala
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya sallah irin sallan nan da muka yi, ya yi ibada, ya yi layya irin layyar da muka yi,
man salla salatana wa nasaka nusukana faqad asaba an-nusuk.
To wannan shi ya yi layya.
Wa man nasaka qabla as-salati
Wanda ko ya yanka layyarsa kafin ya je ya sallar idi, To wannan bai layya ba, wannan layyar ta zama masa akuyan nama kawai, amma ladan da ake samu na layya shi bai samu ba.
fala nusuka lahu. Faqala Abu Burda ibn Niyar
Abu Burda ya ce ɗan Niyar, Halul Bara ibn Azib, wanda ɗan uwan mahaifiyar Bara ibn Azib ne, ya Rasulallahi, da sakatu shati, ni na yanka akuyata, na yanka layyata kafin sallar idi.
ya Rasul inni nusuk qabla as-salati Wa arabtu
Na san cewa yau rana ce na a ci a sha.
Wa ahbabtu
Na so akuyata ta zamo awwala ma yuzbahu fi baiti, ita ce farko wanda za a yanka a gidana.
Fa zabatu
Wannan ne yasa na gaggauta yanka akuyatawa, layyatawa,
wa tagaddaita
na karya kumallo Kafin in zo wajen sallar idi.
qabla an atiya as-salat. Qala
Manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce
shatuka shatu la.
A wani akuya da ka yanka ai akuya ce ta nama, nama kawai kuka ci amma ba layya ba.
Qala ya Rasul
Sai ya ce ya Rasulallah, Fa inna inda na anaka, akwai wata matashiyar tinkiya a wajen ko a akuya.
fa in وهي أحب إلينا من شاتين.
Ta fi soyuwa zuwa gare mu fiye da awakai biyu.
أفتجزي أنا؟
Fata juzu'u anni, in na yanka wannan akuyar za ta wadatar min daga layya?
قال نعم.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ƙwarai.
ولن تجزي عن أحد بعدك.
Amma fa kai kaɗai ne aka baka wannan, ba wani bayanka da zai yanka ƙaramar akuya a ce ta wadatar da shi daga layya. Akuya sai wadda yake ta kai shekara ta ƙara kamar wata guda. Malamai suna cewa masalan da za a haifi rago ran da watan sallah ya kama, ko ana yau watan sallah zai kama, to baɗi a iya layya da shi in rago ne, tunda ya cika wata 12 ya samu kamar sati ɗaya a kai. Amma idan akuya ce aka haifi bunsuru ran da watan sallah babba ya kama, to baɗi wannan bunsurun bai isa a layya da shi ba. Ana so shi kamar bunsuru ko akuya ya zamo ta ƙara wata guda cikakke a kan shekarar ma. Amma tumakai ko raguna su ko da sati ɗaya ko kwana 10 suka ƙara shi kenan. To,
وعن جندب بن عبد الله
an kaba daga Jundub ibn Abdullahi al-Bajali, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya ce,
رضي الله عنه قال صلى رسول الله صلى الله عليه
Manzala sallallahu alaihi wasallam ya yi sallah ranar idin layya, ya yi sallar idi ranar idin layya, sannan ya huɗu ba,
يوم النار ثم كتب ثم ذبح.
Sannan bayan ya gama huɗubar ya sauko ya yanka layyarsa.
وقال
Manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce,
من ذبح قبل أن يصلي
wanda ya yanka layyarsa kafin a ce ya sallaci idi, ya fara yanka layya sai daga baya ya sallar idi,
فليذبح أخرى مكانها.
to ya yanka wata dabbar maimakon wannan, don wannan bata isa masa ba a matsayin layya.
ومن لم يذبح
Wanda ko bai yanka layyar ba,
فليذبح
to a masa izini ya je ya yanka bismillah, yana mai neman taimako da sunan Allah. To alhamdulillah, sai mu tashi alhadisul rabi'u ne.